Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 18. Ganin tana neman sauya hira ya saka na kalle ta ina mai kiran sunanta. Zaituna kenan. Ki daina magarya. Kowa ya san halinki, nan kwanaki na ji an ce kin cinye kuɗin adashen mutane, har da 'yan sanda suka ɗauko miki. To ni dai ba zan ce ki bari ba. Amma in kika ɗauko rigimar ki riƙa tsayar da ita akan ki ko kan danginki. Ki bar ɗan uwana ya huta. Duk kin tsofar da shi kin saka shi a uku. Kai kika ce min ɗan uwa, gwara ma ki daina abin da kike yi. Sai da kasa magana, ya yi Bilki ta ce, gaskiya ne, ya Abubakar duk ya fara tsufa saboda wahala da rashin kwanciyar hankali. Yayi Murja sai ta taɓe baki kafin ta ce, ai Allah ya bashi wasu kuɗaɗen sai na ce ya ƙara aure, ita kuma ta je can ta ƙara ta. Ka rasa abin da take sayar da kuɗin da take rigimar, komai daidai gwargwado yana yi miki. Zaituna, me kika nema kika rasa? Ganin mun yi mata taron dangi ya saka ta fara kuka tana murza idanuwa. Yayi Bilki ce ke faɗin. Me na kuka? Don fa muna son ki ne saka muke gaya miki gaskiya. Da wasu dangin ne wallahi sai dai ki ji wata maganar. To ki ɗauka muna son ki ne shi ya saka muke faɗa miki gaskiya domin ki gyara. Yayi Aina ta karɓe da faɗin, ƙwarai da gaske. In wasu dangin mijin ne ita kanta ta san ba za su ɗauka ba. Faɗin ki so kanki muke yi miki, ki gyara, saboda ke ba yarinya ba ce, kin san abu mai kyau da mara kyau. In kika bari yayi zuciya ya ɗau wani mataki akan ki ba za mu saka baki ba. To kafin a kai ga haka ki sauya rayuwar nan da kike yi, ki zauna a gidanki, ki fita daga shiga rigima, tunda ba abin da mijinki ya rage ki da shi. Kowa na ta tofa albarkacin bakin shi, yayi Murjadi ta ƙare maganar da cewa, ke ko koyi ba za ki da saka lisar da Lela ba? Dube su kowace tsaf ita da 'ya'yanta, kuma suna rawar jiki akan mazajensu, suna tattalin su. Amma ki ba wannan a gaban ki sai shirme. To ki fara gyara kanki da gidanki, in kuma ba haka ba wata rana za ki yi nadama. Ma'u ta saka baki tana faɗin, ki riƙa kwalliya Zaituna. Haba, kamar ba mace ba, ba ki gyara balle ki gyara yaranki. Namiji fa na son gyara, kuma in kika gyara wallahi sai ya ji daɗi. Ni ma ni mata nasiha ta daina zama kaca-kaca, ta zauna a gidanta ta gyara kanta. Tana kuka tana mana godiya tare da alƙawarin ta daina. Muna mata fatan haka. Daga nan sai muka saki magana muka shiga wata hira. Ana maganar Baba Sani zai tafi gobe. Sai ya Hamza sun ba kuɗi a basu. Ya ina ta ce, muna da wani abu mu haɗa masa, ko akwai mai sabulai da omo mu kawo. Ni dai nace ina da sabulai zan aiko da safe. Ma'u ta ce za ta ga abin da za ta aiko. Har da kaya ma ya Bilki ta ce, tunda wancan zuwan da suka yi matar Baba Sani ta mata zancen kayan yara, haka suna so. Yau da ya zama gwanin ban daɗi, ba faɗa babu kan magana, kowa ya binne abin da yake ran shi. Ya aini ce ta kalli Ma'u lokaci ɗaya tana faɗin. Ke ko Ma'u, dangin babanki na neman ki yanzu? Sai ta yi shiru kafin ta ce, eh, muna waya da wasu daga ciki. Can kwanaki ma wata wacce mamanta da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta zo wajena har ta yi kwanaki. Ni dai na daɗe ban je ba, amma Alhaji ya ce in ya samu lokaci za mu je mu gansu. Yayin Murja ta yi karaf ta ce, ba dole su neme ta ba, sun ji labarin bata wulaƙanta ba, tana da abin duniya? Ya Bilki ke faɗin. To dama ai sai an san kana da amfani ake neman ka. Lokacin da suka san za su wahala da ita, ai ba su damu ba. Sai yanzu da suka san za su more ta. Ba komai, abin da take da shi ta yi musu. Ba shi kenan ba? Ni ko ina gefe na ce shi kenan kuwa. In kana da shi ka yi, in baka da shi ne in baka yi ba matsala. Ita dai sai da kai ta tana faɗin insha Allahu. Sallar asar ya tashi mu a wajen bayan mun idar da sallah. Na shiga ɗakin gwaggo na gaida baba. Ta amsa kamar yadda ta saba amsa mini. Daga nan ɗakin mama ne shikewa ta ina duba wayata. Su Firdaus ne a tsakar gida suna shara. Wasu na wanke-wanke. Sai ya Murja na baro su ɗakin gwaggo. Tunda su sun riga ni zuwa. Ƙarfe 5 yaya Aina ta yi sallama ta wuce gida. Bayan ta yayi Bilki, tare suka fita da Zaituna, ni ma sai ne shirin tafiya. Amma una faɗin ta ɗauka sai dare zan tafi. Da haka na so, amma sai na tana zan yi masu jidda kitso, ba zan zauna jiran yallaɓai ba. Tafiya zan yi, na yi masa jidda sifa zan kama masa kai gobe makaranta. Yayi Murja na gefe ta ce, da kin zo da su da Firdausu ta yi musu. Sai na ce mata ban yi tunanin Firdausin za ta zo ba ne. Ina shirin tafiya Munira ta kira ni a waya, tana tambaya muna asibiti ne ko gida. Sai na ce mata muna gida, sai ta ce min ga ta nan zuwa. Ita ta tsayar da ni na jira ta har sai da ta zo, na raka ta falon Alhaji ta gaishe shi. Mata ƙanin yallaɓai ce Alhaji. Allah ya yi mata albarka, na gode. Har da kankana ta kawo masa, gogo tana ta godiya. Mun dawo ɗakin mama sai ga su Inna Mariya sun zo duba Alhaji. Ta ce Amina ce ta faɗa mata jiya, shine ta ce bari ta zo ta duba shi. Dalilin haka yasa na daɗe a gidan, tunda sai bayan sun tafi, tare take da matan suka huta su. Sannan ta Inna Munira ta ce min ba daɗewa za ta yi ba. Na fito raka ta bakin gida bayan ta yi sallama da su gogo take ce min. Ki na taɓa ki da alheri, matan yallaɓai. Kin ji yayi Usman zai ƙara aure?
Ban samu zarafin magana ba ta ci gaba da faɗin. To yanzu ma maganar da ake yi, Anti Zabba na gidansu. Cikin nuna mamaki na ce, "Wai har yanzu bata koma ba?" Munira ta ce, "Ina fa ta koma?" A bakin Nasar na wannan satin mai shiga yayi Usman ɗin zai zo. Na so kiran Anti Zabba sai na fasa. Kar ta ce ina da son jin gulma. Ina mata dariya na ce, "Wallahi haka za ta ce." Munira ta kama haɓa kafin ta ce, "Shi ya saka ban kira ba." Na ce gwara hakan, ita ma Munira tana faɗin bata ji daɗi ba. Kuma menene ta yi haƙuri ta zauna, tunda matar tashi ba a kanta za ta zauna ba. Ki dai Munira, Allah da ya kyauta, ya daidaita su. Ta amsa min da amin amin. Daga nan muka yi sallama na koma cikin gida. Sai na ga Anisa da wayata, wai ana ta kira na. Ina dubawa sai na ga yallaɓai ne, da sauri na ɗaga kira. "Yallaɓai, ka taho ne?" Cikin wata irin murya ya ce min, "Sadiya ta, congratulations." Ina yar dariya na ce, "Yallaɓai, ka biya min maka ne?" Shi ma dariya yayi kafin ya ce, "Insha Allah ina saka ran haka. Amma dai yanzu ina so na faɗa miki ne an biya ni half payment na aikin namu na Rano." Cikin murna na ce, "Dan Allah fa yallaɓai." "Allah Sadiya ta. Yanzu kuɗin suka shigo, sun kuma kira ni sun faɗa min." Ɗakin mama na faɗa ina faɗin, "Alhamdulillah, mun yi kuɗi." Ina yar dariya ya ce, "In an yi magariba zan fito sai na zo mu dawo tare." Da haka muka yi sallama. Muna gama wayan ne alhamdulillah ina jin daɗi. Allah miji roƙon bayinsa. Na ƙosa magariba ta yi ma saboda murna. Ina idan ta sallar magariba na shirya, lokacin har yayi Murja ta tare 'ya'yanta sun tafi gida. Ni ma kawai ne a gida. Ita kuma tana tare da baba. Yallaɓai sai bayan isha'i ya zo. Ya ƙara duba alhajin sannan ya yi min sallama muka tafi gida. Muna hanya ya kalli ni kafin ya ce, "Yanzu da me za mu fara, hajiya ta?" Ina dariya na ce, "Mu je gida mana alhaji na." Sai muka kalli juna kafin mu kwashe da dariya. Ni kuwa ina dukan kafaɗarsa ina cewa, "Ranka ya daɗe mai girma ta shida." Shi yana ta dariya, ni kuma ina masa kirari. Angon Sadiya ɗan gatan ne, uban Jidda da Maimuna. Allah ya ƙara jan zamanin tafi da mai girma injiniyan gine-gine. Mai muƙamin zane-zane, takawa ka lafiya. Yana dariya ya ce, "Me yake so, Sadiya?" Ina masa dariya na ce, "Me kuwa nake so? Yallaɓai na kaɗai nake so." Gida ya ɗaga min kafin ya ce, "Kin kyakkyawan zaɓi kuwa." Muna tafi muna hira har muka isa gida. Baby har ta yi bacci, dole na tashe ta tana kuka tana komai, ne mata kitso. Yallaɓai yana ta faɗin wai ban iya kitso ba ne na saka yarinya tana kuka. Baki saki na kalle shi kafin na ce, "Au, ban iya ba ko?" Yana kallo na ya ce, "To ni dai ban san lokacin da kika koyi kitso kika iya ba." Sai kawai ne banza da shi. Jini dai lafiyan ta kallo muka kitson mu. Sai bayan na gama musu ne na ce su yi shirin kwanciya. Baby daman babanta ya lallashe ta har ta yi bacci. Wanka na sake yi, ni shirin kwanciya. Tina haɗa mana muka sha, sannan muka zauna kasafa kuɗi. Abu na farko kayan abinci ne masa magana, sai kuma na ce ya ajiye kuɗin makarantar yara, tunda sun kusa fara jarabawa. "A'a, ki bari sai zuwa lokacin, ina da sauran lokaci." Kamar zan yi magana sai kuma na fasa, saboda na san wataƙila zuwa lokacin ya zo babu. Mun yi magana ya cire wasu kuɗi saboda gidan bulo da ofis. Sai dai masa magana Halima ta haihu, ba a yi mata komai ba. Sai ya ce zai tura min 20,000. Ya ce a sai abin da ya kamata. Ina so na ce ya rage min ko kaɗan a cikin kuɗina, amma ban yi ba. Kamar ya san me nake tunani sai ya ce, "Zan baki 50,000 ki riƙe a hannunki. Kuɗinki kuma in gwamnati ta biya mu sai na baki duka insha Allahu." Ina yan shagwaɓa na ce, "Yallaɓai, buɗe salon ɗin fa." Da sauri ya ce, "Wannan ni na ce zan buɗe miki. Kuɗinki kuma haƙƙinki ne, zan biya ki insha Allahu." Sai ya ga na yi shiru, sai ya shafa kuma tuna kafin ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu duk za a yi." Sai na gyaɗa masa kaina. Mun ci gaba da lissafi ya ce, "Ta tike na kayan magi da kayan ti." Sai na ce ai ya haɗa gaba ɗaya cikin na kayan abinci tunda tare muke siya a kasuwa a wani babban shago, yana da lambar wayarsa. List ɗin kawai zan rubuta ya tura masa da kuɗin, har gida za a kawo masa kayan abincin. Har da sabulu da omo, ni kuma sai ya ce zai ƙara min 30,000 saboda siyan mini da yara da su underwears da sauran kayan kwalliyar mata. Kuɗin asibiti kuma ya ce zai ba da 50,000 saboda ba mu san nawa za a nema ba. Sai dai gobe in mun je mun gani. Sauran kuma ya ce zai yi amfani zai sallami sauran ma'aikata da shi, ko da rabi-rabi ne. Ni na san har da kyaututtuka sai ya yi, in dai yallaɓai ya samu kuɗi kamar suna masa ƙaiƙayi. Ni ne masa maganan ne. Dama in za mu sayayyan kayan abinci har da ita, da kayan ti, sai sabulan wanka. Sai ya ce na rubuta list ɗin gaba ɗaya, sai ya tura babban shago za a kawo kayan zuwa gobe insha Allah. Sai na ce to. A daren na rubuta abin da na manta na ce zuwa gobe da safe zan tuna. Saboda zuwa na asibiti tun asuba na tashi nema yara shirin makaranta. Yallaɓai jiya ya siyo indomi da kwai, sai biredi. Sai na soya musu biredin da tea ɗin suka tafi da shi makaranta. Ni kuma muka shirya. Dama tun safe na tura Dr. Fatima saƙo.
Sai ta dawo min da amsar za ta ƙara kiran Dr. Aisha ɗin, amma na je asibitin na siyi kati. Za a kai na gynae unit ɗin. In ce dai Dr. Aisha na zo gani, a shigar mata da fayil ɗina. Za ta duba ni insha Allah. Tare muka fita da Sijidda muka kai su makaranta, daga nan muka wuce Aminu Kano. Da taimakon yallaɓai nan da nan muka siyi kati, har aka yi mana hanya zuwa gynae unit. Da taimakon irin masu zirga-zirgar rarraba katina, yallaɓai ya yi masa ihsani. Ya faɗa mai mun zo ganin wata Dr. Aisha Bukar ne. Wajenta zai kai mun fayil ɗina. Sai ce ba matsala, bata ƙara so ba amma tana hanya. Sai wajen 9 da wani abu likitoci suka fara zuwa, muna zaune da yallaɓai ɓangaren 'yan jira, aka shigar da fayil ɗinmu. Saboda ihsanin da yallaɓai ya yi mishi. Sai ya shiga ciki, ya yi ma Dr. Aisha bayani. Sai ta ce eh, tana sanar da fayil ɗina, daman a sama ya saka min. Ni ce da farko da aka fara kira na shiga, gan Dr. Aisha Bukar kamar yadda yake rubuta a jikin ofis ɗinta. Ina zaune akan kujerar da ke fuskantar wajen zaman likita. Idanuwa na kira akan Dr. Aisha Bukar, ina ƙare mata kallo. Ta fi Dr. Fatima shekaru, ita babban mace ce gaskiya. Akalla in bata haura 40 ba ta tsaya a haka. Tana da kaurin jiki, ga tsawo ga ƙiba, sannan ba ta da wani haske sosai. Tana zaune tana duba fayil ɗin gabanta, gefe ɗaya kuma hankalinta na kan system ɗin da ke gabanta. Da alama dai akwai abin da take dubawa a ciki. Fuskar ta ga gilashi siriri, sannan sanye take da rigar likitoci, kanta kuma ta sanya ƙaramin brazier hijab. Kanta kuma ta sanya ƙaramin brazier hijab fari. Sadiya Suleiman Yashi, ma bata kalle ni ba, hankalinta na kan system ɗin gabanta, ta ce, "Ke ce wacce Dr. Fatima ta yi transfer ɗinki daga ABU ko?" Sai na kiɗa mata kai lokaci ɗaya da cewa, "Yes," saboda da Turanci ta yi magana. Ɗayan mintuna 10 sannan ta ce, "Ga report ɗinki da ta tura min, ina kan dubawa." Da Hausa ta yi maganar wannan karan kafin ta dawo da hankalinta kaina. "Sunana Dr. Aisha Bukar, zan ci gaba da jagorantar matsalar ki har zuwa lokacin da za ki samu waraka insha Allah." Bata jira jin ta bakina ba, kawai ta ci gaba da faɗin. "A yadda na ɗan brief na matsalar ki, kafin mu je kan matakan da muke ɗauka ga masu irin larurar ki. Kin san abin da yake damun ki ko dalilin da ya saka baki sake haihuwa ba?" Da ɗaga mata kai, zan yi magana kawai cikin zaƙin muryarta ta ce, "Secondary infertility." Kai tsaye kuma ta ci gaba da bayaninta. Kuma shi secondary infertility, rashin samun ciki bayan mace ta haihu ko ta hayayyafa. Yana faruwa ne lokacin da mace ta haihu sai kuma haihuwa ta zo ta ɗauke kwata-kwata. A yi ta neman ta ruwa a jallo amma ba ta samuwa. Wani lokacin har sai an dangana da asibiti. Mace haihuwar farko ta san lafiyar talau saboda ta samu ciki ba tare da neman taimakon likita ko shan magani ba. Amma kuma daga nan sai haihuwar ta yi ɓatan dabo. Nan ma sai ta ɗan dakata kafin ta ci gaba da faɗin. Yawancin abubuwan da ke haifar da secondary infertility sun haɗa da low egg quality, wato ƙwan haihuwar mace ya kasance bai da ƙarfin haihuwar, matsalar mahaifa, matsalar rashin ƙarfin maniyyi, yanayin abinci da wasu abubuwan da suka danganci rayuwar mace, kama daga yanayin cututtuka da uwa uba family planning. Ta ɗan ɗago ta kalle ni ganin ina kallonta, sannan hankalina na kanta, ya saka ta ɗan gyara zaman gilashinta, sannan ta sake ci gaba da faɗin. Babban abin da ke kawo secondary infertility musamman a ƙasar Hausa shine family planning, wato tsarin iyali. Yawancin mata idan sun yi tsarin iyali yana haifar musu da matsaloli, wanda cikin matsalolin nan babban sa shine sanadin family planning. Family planning na haifar da jinkirin rashin samun ciki da wuri saboda ƙarfin shi da kuma aikin da yake yi a reproductive system na mace. Kamar daga hormones har zuwa reproductive organs. Kuma kowane abu yana da side effect. Kuma shi planning yana ninka adadin shekarunsa sau ɗaya. Ma'ana zai iya haurawa da kashi ɗaya, wani lokacin har biyu. Kamar ke ɗin nan, kin yi na shekara 5 amma ya haura ki har shekara 9 ba ki haihu ba. Sannan kafin ki samu ciki side effect ya taɓa ki. Kin ta samun matsaloli ko? Bata damu da ta amsa mata ba, ta ci gaba da faɗin. Secondary infertility kuma mace ta taɓa haihuwa, sai ta zo ta hanyar planning ko kuma haihuwar ta tsaya mata cak. Shine za ta je asibiti a aune aune, sai a bata maganin da zai daƙile ƙarfin planning ɗin. Da kuma wanda zai taimaka mata wajen buɗe mahaifarta da hormones ɗin don a samu cikin. Kamar irin problem ɗinki ke. Kamar irin problem ɗinki, kin gane? Sai na gyaɗa mata kaina alamun gamsuwa. Tana magana da Hausa tana haɗawa da Turanci a maganarta. Kawai na fahimci ita ɗin Kanuri ce saboda ba ta da Hausa sosai. Fayil ɗina ta jawo ta fara rubutu kafin ta ce, "Kafin mu kai ga ɗora ki akan magani, akwai buƙatar sai kin yi wasu gwaje-gwaje kamar yadda tsarin mu yake." Mintuna sama da 2 sannan ta sake ɗagowa tana kallo na kafin ta ce, "Muna da gwaje-gwaje aƙalla guda tara waɗanda sai kin yi su gaba ɗaya ne za mu iya gano ta inda matsalar ki take da kuma hanyar da za mu ɗora ki akan magani." Gwaje-gwajen da ake sun haɗa da semen analysis, mace da namiji za su tara, sai a tara sterile container a ɗibi sperm ɗin daidai lokacin da namijin yake kawowa. Da gaggawa ake yin awon Saboda kada sperm cells ɗin su mutu kafin a yi awon, wanda hakan zai iya lalata sakamakon da ake buƙata. A wannan awon ne za a gane cewa sperm ɗin namijin na active, zai iya haihuwa ko a'a. Na biyu, blood test to look at hormones level. Zai nuna level ɗin hormones suna oversecreting ne ko undersecreting. Na uku, a transvaginal ultrasound. Na huɗu, hysterosalpingogram. Wannan da X-ray machine ake yin shi. Zai nuna cikin mahaifa da lemun mahaifa. Duka, honestly speaking, is painful. Na biyar, blood test. Samples of your blood can be tested for a hormone called progesterone to check whether you are ovulating. Na shida, chlamydia test. Chlamydia is an STI that can affect fertility. Na bakwai, pap smears. Na takwas, FSH, follicle stimulating hormone. Na tara, LH, luteinizing hormones. All these are the most common primary and secondary fertility tests for women. Tana gama yi min bayanin, ta miƙo min takarda mai tambarin sunan asibitin a jiki. Hannu biyu na saka na karɓa. Ita kuma sai ta mai da hankalinta a wajen system ɗin gabanta. Ki je lab ki kai musu, za su yi miki cikakken bayani a can. A sanyaye na ce, "Yanzu, dakta?" "Yes, ki je yanzu can, za su ƙare miki ƙarin bayani da yadda za a yi." Sai ni miƙe ina mata godiya. Sai an baki result ɗin sai ki dawo min da shi. On Monday ranar da zai zama ranar clinic ɗinki. Ne mata godiya, sai kawai ta gyaɗa kanta. Ina fita na nufi yallaɓai, yana gani na ya taso. Sai na bashi takardar, ina faɗa masa yadda muka yi da ita. Sai ya ce mu je lab ɗin. Tare muka je lab ɗin, amma shi bai shiga ba. Ni ce na shiga na ba su takarda. Laboratory ɗin da ya karɓa, ya duba takardar sai ya ce, "Muna buƙatar ki zo da mijinki." Haka ya ce min, wani ɗan baƙi ne. Kai tsaye na ce, "Tare muke, yana waje." Sai ya ce na je na shigo da shi. Bayan mun dawo tare sun bamu wajen zama. Sai wani lab clinical ɗin ya fara mana bayanin gwajin da za mu fara yi a matakin farko. Wato semen analysis na sperm ɗina da na yallaɓai. "Ya zan iya kawo muku samples ɗin?" Yallaɓai ya tambaya, sai ya kora mana jawabi a tsanaki. Yanzu dai ya ce za mu fara yin booking ko gobe ko jibi za mu iya kawowa. Amma mu kawo shi cikin gaggawa. Kafin mu tafi sai da ya ba mu sterile container, ya ce mu yi amfani da shi. Kafin mu baro asibitin, har kuɗin test ɗin sai da muka biya. Suka ba mu takardar da cewa sai jibi insha Allah za mu kawo. Ya ta jaddada mana da kar mu ɓata lokaci. Ana son a yi awon da gaggawa ne. Mun fito daga asibitin, muna hanya sai kawai na yi tunanin bari na tsaya a kasuwa na yi sayayya ta. Daga nan na tsaya in yi salon kafin na koma gida. Nan take yallaɓai ya tura min 50,000 kuma ya ajiye ni a kasuwar Wambai. Yan sai ina? Na faɗa ina ƙoƙarin buɗe motar na sauka bayan mun iso shagon da nake zuwa gyaran kai kusa da kasuwar Wambai. Ofis zan fara zuwa, akwai mutanen da zan gani. Sai da na fita sannan na leƙa ta windon mota ina faɗin, "Ka tura list ɗin ga babban shago saboda su kawo mana da wuri." Sai ya gyaɗa min kai kafin ya ce, "Kin tabbata ba abin da za a buƙata daga baya?" Jin abin da ya ce ya saka sai na buɗe motar na sake shiga. Na karɓo ya na dubo list ɗin da na tura masa. Kallonsa ne kafin na ce, "Ina jin su kenan. Amma za ka iya cewa ko zai duba wancan list ɗin? In yana da shi ba?" Ina yadda ya na ce, "Yana da shi mana. Ai suna ajiye record saboda babban shago ne." Sai jin namun kai kafin ya ce, "Ƙarfe nawa za ki koma gida?" Ina gyara zaman mayafin jikina zuwa saman kaina na ce, "Da na gama sayayya zan koma gida insha Allah." Hannuna ya riƙe ya sambata kafin ya ce, "Take care, ki koma gida da wuri." Ni kuma sai na sunkuya na sumbaci kuncinsa ina faɗin, "Allah ya ba da sa'a." Daga nan muka yi sallama, ya sauke ni ya wuce. Shagon mutum Mesti ne, a nan nake zuwa gyaran kai tun da daɗewa. Ina shiga tana gani na ta tarbe ni saboda mun saba da juna, har lamba wayar juna gare mu. "Hajiya, zuwa ba waya?" Ina zama kan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin shagon na ce, "Ba da niyyar zuwa na fito ba. Daga asibiti muke, sai kawai na ce yallaɓai ya sauke ni a nan. Dama ina ta waƙen zuwa." Yaron shagon na ta gaishe ni ina amsawa, ita kuma sai ta je ta ɗauko min ruwa. Ba musulma ba ce, amma in ka ganta sai ka rantse musulma ce. Hausa a bakinta kamar jakar Kano. Dressing ɗinta irin na Hausawa ne. "Na gode," na faɗa lokacin da ta bani ruwa na karɓa, na sha kaɗan saboda ina jin ishi. MST na zaune a gefe tana faɗin, "Ina su Jidda kwana biyu, ina baby mai kuka?" Ina dariya na ce, "Duk suna makaranta. Saboda ba koyaushe nake musu gyaran kan ba, amma na fi kawo su lokacin sallah ko biki saboda ba ni da lokacin tsayawa na yi musu. Me za mu yi, wankin kai ko salon?" Sai na zare mayafina na tuɓe ɗan kwalina, na zame ina nuna mata kaina. "Salon ko? Kamar wata 2 kenan ban yi ba." Tana dubawa sannan ta kalle ni tana faɗin, "Gaskiya bari mu yi salon ɗin."
Dama in dai na zo da kanta take min, saɓanin sauran da yaran da ke yi musu. Ni kuma muna yi duk abin da na gani ina mata tambaya saboda ɓari na ne. Na iya wankin kai, salon ɗin ma na iya. Amisti na dariya ta ce, "Hajiya, wannan shagon na salon sai yaushe za a buɗe shi?" Ni ma ina mata dariyar na ce, "Yallaɓai ya ce su ne insha Allah." Sai ta ce, "Allah ya nuna mana." Na yi awa 1 da wani abu a shagon Amisti kafin a gama min salon ɗin. Kaina ya yi kyau. Ba da kuɗi a hannuna sai na ce zan tura mata ta banki in na koma gida. Da haka muka yi sallama ta rako na hau waje. Daga nan na samu adaidaita zuwa cikin kasuwar Wambai. Akwai shagon da nake siyan su brazier da pant da ƙananan gajerun wanduna na yara. Nan na fara tsayawa na siya masu Jidda pant da vest, sai skirt na yara da ƙananun wanduna. Sai na siya ma Jidda da baby dogayen wanduna baƙaƙe saboda makaranta. Har da safuna na siya musu farare da baƙaƙe. Ni ma na siya ma kaina pant da brazier. Sannan na siya wa Marwa. Daga nan na wuce shagon Musa mai kayan cosmetics. Na siya irin su shampoo sai sabulun da su Jidda ke wanka. Nan na siya da kayan wankin toilet, sai Morning Fresh saboda mopping. Ni siyayya sosai ta amfanin gida, har man kitso na siya mana. Saboda siyayyar shago biyu ne kawai shi yasa ban wani daɗe ba. Na ɗauki drop ɗin adaidaita zuwa gida. A ƙofar gida na ga Saude tana jira na. Shi ne ba za ki kira ni ba? In ban da wuri ba fa. Kanta na ƙasa ta ce, "Na kira ki baki ɗauka ba. Yanzu na zo fa dama." Sai da ta ce ta kira ni sannan tana waya tana can cikin jaka. Kina saka na buɗe gidan. Sauri ta taya na ɗaukan kayan zuwa cikin gida. Din na ji na gaji, ga ciki na kamar an yi yasa, kamar ban karya ba kafin na fita. Sai da na haɗa tea na sake sha sannan na dawo daidai. Sai da na nutsu sannan na kira Farida, na yi mata ban gajiya da yadda suka koma gida. Sannan sai na kira Amina, bata ɗauka ba sai na kira Khalisat. Ita ma na yi mata ya hanya. Lelan ma yaya Awal mun yi magana da ita. Da rana tuwo ne, tunda shinkafar tuwon kaɗai ya rage mana. Sau da sai wajen 3 na rana na bata kuɗin mota ta tafi gida. Ni kaɗai a gidan, jin ana kiran sallar la'asar sai na yi sallah, sannan na kira Yallaɓai. Ne yake faɗa min yana Rano ya je duba aiki. Ni kuma daman na manta ne ban faɗa masa magana a saka drinks ɗin yara na makaranta ba da kayan ƙamshin girki. Tunda shagon babba ne a can kasuwar Singa ba abin da ba a saidawa. Ai na tura masa, na ce kuma ya saka duk abin da ya kamata. Sai na ce dai sake kiran shi ya faɗa masa. Sai a manta wani abin, sai ya ce to. Sai shi da saura su Jidda suka dawo. Na so ne wanki, gajiya ya saka sai na ce bari na bari zuwa gobe sai na yi wankin. Sai wajen 9 na dare Yallaɓai ya dawo gidan. Ina tambaya ta ba a kawo kayan abinci ba? Na ce ba su kawo ba. Nan take sa ya kira shi manaja ɗin. Sai ce ba a gama haɗa kayan ba ne, sai zuwa da safe insha Allah. Da wurin muka kwanta, su Jidda mun kore Yallaɓai ya dawo sun kwanta. Ina kwance a saman ƙirjinsa sai na kira sunan shi. Yallaɓai. Mhm. Ba ga salon ɗina ba ne? Na gani mana. Ya faɗa yana ‘yar dariya. Duk da bana ganin fuskar shi amma ina jin sautin dariyar shi. Baki na tura kafin na ce, shi ne kuka ce ya yi kyau? Hannunsa ya kai zare min hula kaina. Yana mai tura hannun shi a cikin gashin sannan ya kai hancinsa ya shinshina. Ya kuma sambata da baki kafin ya ce, "Kina da gajen haƙuri, so nake damun na baki kyakkyawan tukwici." Na ku kyakkyawan tukwici. A daren nan sai da Yallaɓai ya sa ni jiƙa kai. Gaba ɗaya ƙamshin salon ya burwa, ina tura baki na ce, "Yallaɓai, wannan tukwici naka ban yi maraba da shi ba." Yana min dariya ya ce, "Saboda me?" Hararar shi kawai ne na haye gado na shige bargo. Ina tura baki. Sai da ya tsane kanshi da danshin ruwa sannan ya hayo gadon, yana min dariya. Ni ko busar da kan ban samu na yi ba, na dai tsane shi da tawul. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci gaba kasancewa ta Tsakar Gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.